Ya ce ɓarayi ne na bakin jeji. Muka ce da shi sunanka wanda ake faɗi? Ya ce da mu ni ne Hassan na Ma'aji. Ya nuna ne ƙauyen mu gashi a nan gaba, kuma ni ƙani ne na mutan gaji. Ni wanta ne mu ƙanin Bala mai tagiya, kuma wansa han sai binta har da ajeji. Dan koli ne ni ne tuwon duka tarkace suka fanna wa kwalli da wasa jeji. Muka ɗauki wannan malami muka zo da shi, muka sa cikin motar mu babbar doji, muka gyara motar mun ka zo birnin Kano, sai ofishin poli gaban wani saji. Yi tambayoyi yadda dai suka saba yi a cikin lumana ba batun shan yaji. Ya tambaya ga ɗayan mai zance da shi, amma bayani mai yawa kuma yaji. Ya tambayar sunan na farko sai ya ce Ɗanladi mai mota na bakin gamji. A ina kake aiki? A yau AC nake, amma a yau AC cikin gareji. Mu ne muke gyara na mota kowace, har ma mukan sauke wa mota inji. Mu ne muke gyara na mashin kowane. Sabon yake masa kai tsaya haka na ji. Muka ɗunguma gun dakta can a cikin gari, da zuwan mu sai likitan ya ɗauki firiji, da ya binta ciwon sai ya ɗauko magani, da ya gargaɗa sannan ya sa bandeji. Wannan irin shoran ɓarayi babu kyau, polis hakika zai fa hau kan caji domin su kamo duk waɗanda suke haka, a kashe wajen fitina da haukan daji. A yau sana'a ko ina aiki idan an tashi sosai don a kawar haraji. In arziki ya samu an san dukiya, sai ɗaukaka do an fice daga keji. Wannan an yi ba a yi ta ba duka, ba a yi ba mu taɓa tsayawa a wani daji ba, amma dai lafiya muke so mu nuna mai gama da juji. Ita muka samu wannan kalma ce an yi mata mu ta tsaya ba maleji ba da wani ganji da hanji da waye duk a nan da abubuwa ba a yi su ba, amma nan da a tabbatar da abubuwa.